Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return, kashi na 27.
Ko bayan barinta ofis ɗin, kasa yin komi sai kwanciyar da ya dan ta bashi tausayi ganin yadda take masa kuka. Kamar yadda Nafisa ta faɗa mishi, hakan aka yi. Kwana 2 da zuwanta ofis ɗinsa, lauyansa ya kira ya shaida masa sun yi withdrawing case ɗin. Haka ya masa daɗi sosai, tabbacin duk abin da ta zo ta faɗa masa da gaske take kenan. Haka ya sa ya ƙudiri aniyar yi mata alkhairin da za ta jima ba ta mance shi ba. Bayan wata guda da janye case ɗin, tana zaune a shagonta, abin duniya ya ishe ta ganin yadda kayan shagon sun ƙare sai tsinta, kuma ba kuɗin yin odan wasu. Ƙawayenta ne suka shigo shagon, ta tarbe su hannu biyu suka gaisa. Bayan sun zauna ne Mansura ce, "Wai Nafisa, ina case ɗinku ya kwana a kotu? Mun ji baki ce mana ga ranar komawa ba." Mansura, manta ne ban faɗa muku ba, amma ai tuni na janye ƙara duba da cewa ba ni da gaskiya akan magana, cewar Nafisa a sanye. Dan ƙari, amma ko lallai kin yi gwari. Yanzu ki duba shagon ki ga yadda ya ɗauko hanyar macewa. Da kin dage da case ɗin, wallahi da sai kin buɗe waɗanda suka fi wannan girma sau uku, amma kika ƙi. Tana watsa mata harara. Aini duk ta sa jikina ya sanyi, wai an jefi kaza da gishiri. Na ma rasa abin cewa, cewar Mansura. Ƙarar wayar Nafisan ce ta katse musu hirar, inda ta ciro ta a jaka. Ganin doctor ne ke kiranta sosai ta yi mamaki. Ɗaga ta yi suka gaisa cikin girma da mutunci. "Nafisa, yanzu Mr. King na China ya turo min email cewa wai an yi kaya da muka taɓa zaɓa time ɗin da muka je China ni da ke. Shine yake cewa na tambaye ki kwantena nawa kike so, cewar doctor. Hawaye ke biyowa idonta ta ce, "Angon Amani, a halin yanzu cikin account ɗina da sauran kayayyakin da ke shago bana jin za a samu 20 million, kuma yanzu waɗannan ma da yake magana kusan kayan 1 billion ne fa. Wallahi ya siyar, bani da kuɗi yanzu," ta faɗi muryar tana rawa. Sosai hankalin doctor ya tashi jin abin da take cewa. "Nafisa, gobara kika yi ne?" Ya tambaya cike da mamaki. "A'a dai, kawai ina ga dama arzikin aure na ci abin ya haɓaka, da kuma na zaɓi kasuwanci na sama da auren, sai Allah ya bani da iyawata," ta faɗi cikin kuka. Sosai ya ji tausayinta ya kama shi, ya kwantar da muryarsa ya ce, "Ki daina cewa haka, jarabawa ce kuma insha Allahu za ta wuce. Yanzu zan tura miki 1 billion a account ɗinki, sai ki yi masa email ki faɗa masa ko na nawa kike so. Kar ki ji kunyan dawowa gare ni in kina buƙatar wani taimako," cewar doctor cike da girmamawa. Nafisa fashewa ta yi da kuka tana masa godiya da har sai da ya kashe wayar bata daina ba. Ba a jima ba ta ji alert ɗin kuɗi a account ɗinta kamar yadda ya ce mata. Wayyo Nafisa, sujada ta yi tana yi wa Allah godiya. Su ka ƙawayenta sanda ta faɗa musu abin da doctor ya yi mata, su man zaune suka yi saboda tsabar mamaki. Dan take ta sa musu 5 million kowacce su ma su ɗan fara sana'a. Sannan ta yi wa Kim email, ya amsa, suka gama ciniki ta tura masa 900 millions. Ranar bacci ɓarawo ne ya ɗauki Nafisa tsabar farin ciki. To alhamdulillah, yanzu komi na tafiya daidai. Gidan doctor shi da amininsa, dan yanzu Amana ta san daɗin miji kuma ta san ta kai kanta gare shi ko bai neme ta ba, wanda yin haka wani matsayi ne ke ƙara mata a gurin shi. Yau da wuri yake son fita ofis, amma Amana ta hana shi, ta ɗafe shi sam, ta hana shi ya motsa. "Amana, zan yi latti fa," ciwon doctor yana kallon ta. Turo baki gaba ta ce, "To ai baka duba ni ba, shine yasa ni kuma ba zan bari ka fita ba," ta faɗi a shagwaɓe. Murmushi ya ce, "To ina ne? Ni ko ban duba ki ba, amma ne rigima ce kawai ke damun ki, don haka zan je in sa Hajiya ta ba mu Adil ya dawo nan. Na san in kina ganin shi za ki rage rigimar," ciwon doctor yana dariya. "Wa wannan taɓararren yaron da Hajiya ta sangarta shi? Wallahi ka ban mata, ni dai kar ka kawo shi Abba, wallahi ba zan iya ba. Da wa zan ji, da kai ko shi? Dukan ku taɓararru ne, ba zan iya renon ku ku biyu ba at the same time," cewar Amana tana dariya. Sosai ta ba doctor dariya ce, "Amana, ni ne yaron?" "Eh mana, in ba yaro ba wa ke shan nono?" ta faɗi tana dariya. "To in kuma yaro ya haɗa da shan gidan daɗi ya za a kira shi?" cewar doctor yana dariya. "Yaro na da babba Hajiya babba ne?" Amana ta yi tambaya game da direwa daga jikin shi. Ta ruga da gudu ɗaki tana dariya. Sai da ruwan jikin shi ya daina aiki na 'yan sakanni tsabar mamakin tambayar Amani. Ruga zuwa ɗakin nata, tana kwance a gado, tana ganin shi ta cusa kanta cikin bargo tana dariya. Hawa gadon ya rungumo ta yana faɗin, "Ba zan iya gane ko girman Hajiya babban yaro ta kai matakin da ake so ta kai ba, sai kin tashi kin duba min," cewar doctor. Amana dariya take sosai ta ce, "Kuma fa gaskiya ne, akwai buƙatar a duba maka." Tana gama faɗin haka ta miƙe zaune tana murmushi, ta juyo tana facing ɗin doctor da ke binta da ido ya ga me za ta yi. Hannu ta sa ta tura shi bayanta ya kwanta a kan gado, wanda haka ma dariya ya bashi. Hannu ta sa ta zare masa rigarsa.
Ta ajiye a gefe, sannan ta kwance mashi tazugen wandon shi, shima ta ture shi gefen rigar. Rigar jikinta ta cire, sannan ta sa hannu ta ɓalla bra ɗinta ta fara ɗan karkaɗa masa na shanunta, wanda sosai yake mamakin amanan tasa. Gajeren wandonsa ta zame ta yi wurgi da shi ƙasa, sannan ta ɗan kwanta a kan marashi kamin ta ɗago tana masa wani shu'umin kallo. Hannu ta sa ta kamo Hajiya babbar tasa ta sa a baki ta fara tsotsa. Wayyo doctor, har kanshi ya ji tsotson, haka ya sa ya fara shan yaji, ita kuma ta ci gaba da shan masa. Doctor ganin za a fitar da shi a hayyacin shi da salon nata ya sa ya ɗauko ta ya ɗaura ta saman cikin shi. Tana gefe a kan shi bata daina shan Hajiya babbarsa ba. Shi ma doctor baki sai kafa a kan gidan daɗin ta ya fara tsotson mata. Sai gurnanin daɗi suke. Amma ni kasa jurewa ta yi, ta miƙe ta juya ta saita Hajiya babbar tashi kawai gidan daɗinta ta danna ta ciki. Doctor na shan na shanunta. Sun jima a haka sai da suka kwashe awanni 2 cur suna buga wasa kamin su samu biyan buƙata. Mirgina a gefe doctor yana mai da numfashi. Gefe ɗaya kuma Ammani ce kwance a gefen shi ta tada kai da ƙirjin shi. To ya kika ga Hajiya babban yaron Ammani diye? Ciwon doctor yana murmushi. A'a, Hajiya babba kam ta yi sosai, ba ta da wata makusa, ta iya aiki ba na wasa ba. Don haka sunanta Bahubaliyan Hajiya Babba sabida jarumtakarka, cewar Ammani tana dariya. Dariya doctor yayi kamar cikinsa zai yi ciwo jin sabon sunan da Ammani ta raɗa Hajiya babbar tashi. Wanka suka shiga cike da so da ƙauna, dan ranar Amanan tasa ta biya shi. Daddy, ni fa wallahi na gaji, ka zare haka na gaji. Hajiya babbar ka kamar kullum ƙara tsayi take, cewar Zara lokacin da Daddy yake ta haƙarta. Murmushi kawai dan ya san ta yi ƙoƙari da tsohon cikinta, amma ba ta hana shi duk sanda ya buƙata. Haka dai ta bar shi ya samu ya kawo, ya koma ya kwanta yana mai da numfashi. Zara, wallahi kullum ji nake kamar yau na fara buɗe ki. Daɗin ki ƙaruwa yake kullum, wallahi ki gode wa Allah wannan baiwar da ni'iman da ya baki, cewar Daddy yana sumbatar leɓɓanta. Daddy, kai ma ai kullum haka nake jin ka. Kuma ka san dan dai shi wannan cikin daban yake. Ai da ka san in za a kwana ana wuta a hanya ba za a tsaya ba. Ta faɗi tana dariya. Ai shi sa na ƙosa ki haihu, tunda wannan little Zara mai rowa ce. Ba ta son abbanta ya shiga gari ya gaisa da 'yan gari. Duk ta sa min jaruman matata ta zama raguwa, ya faɗi yana shafa cikin Zara tana masa dariya. Ai jiya muna waya da Amanu, wai tana son zuwa amma ta bari sai na haihu. Wai doctor ya ce kar ta zo ta tara min gajiya. Ka ji fa kamar wacce za ta zauna a kaina in ta zo, cewar Zara. Ai Dr. Musa mutum ne mai hankali wallahi da sanin ya kamata. Shi yasa kafa abokanan mu ake shiga damuwa in yana cikin matsala, cewar Daddy. Ai haka ne, amma ai duk hankalin mijin Ammani bai kai mijin Zara ba. Dan ni ba na son in ji ana yaban mijin wata bayan nawa, cewar Zara tana jifan shi da harara. Dariya Daddy ya ce, to an daina gimbiyata. Ɗazu mun je gidan Hajiyar Doctor, ta ce na gaishe ki, wallahi manta ne sai yanzu da ake hirar su. Kar ki so ki ga Adil yanda ya bindige ya yi girma dan ya kusa taddo abi, cewar Daddy. Har ka tuno min sillan wannan ɗan. Ai dukanmu mun ga jarabawa. Allah dai ya raya shi, wannan shi ake cewa miracle, cewar Zara tana dariya. Sun jima suna hira wacce kusan duka akan doctor da Amanin ne kamun su tashi su je su tsarkake jikinsu. Wai yanzu Amani haka za a bar Nura a kulle, ba za a bari a sake shi ba tunda shi ma umarnin tsohonsa ya bi? Ai ya kyautu a ce an sake shi ko dan ya je ya kula da waɗannan dattijan da sauran iyalin shi, cewar doctor. Ni wallahi in banda kayi min magana to ni har mancewa nake da su, tunda Allah ya kare ni ya kare min ɗa daga sharrin su, don haka in dan umarni na ake jira to na amince a sake shi, cewar Amani hankali kwance. Tun lokacin da abin ya faru na so a bar shi so, amma don gudun kar ka ji ba a yi maka daidai ba ne yasa na bar shi a hannun jami'an tsaro, amma tunda yanzu ka sahale zan yi waya su sake shi yanzu, cewar doctor yana wasa da gashin kanta. Yana gama magana ya ɗauki wayar shi ya kira sashen da ake tsare da Nura ya ba su umarnin su ƙyale shi, sun yafe masa. Yana kashe waya ya tura mishi kuɗi ya ce su ɗauki 400K su ba shi 100K ya yi na mota. Ai ko haka aka yi, aka sake shi aka ba shi kuɗin mota. Ya nufi Kaduna zuciyar shi a tsinke da lamarin mahaifin nasa wanda shi bai san abin da yake ba kenan, gashi ya jefa shi cikin wahala. Ko da ya koma ga mahaifiyar shi bai ɓoye mata ba, dan dama an faɗa masa haka. Nan dai suka taru suna kukan baƙin cikin kalar rayuwar da tsohon ya rayu yana yi kuma har ya mutu bai daina ba. A nan tsohuwar ta bashi umarnin ya nemo gidan da Amani take su je su bata haƙuri su nemi yafiyarta. Yau Amana tun safe take jin sanyi.
Haka ne yasa ta kulle kanta a ɗaki ta ƙudundune cikin bargo. Doctor da ke zaune zaman jiran fitowar ta jin shiru ya sa ya miƙe ya bi ta ɗaki dan bata saba yin haka ba. A kwance ya hange ta kan gado ta ƙudundune. "Baby, lafiya kuwa kike? Na ji baki sauko ba ne?" Cewar doctor yana zama kusa da ita. Hannu ya sa ya yaye bargon, hucin zafin da ya ji ne ya buge shi ya sa shi ɗago ta a gigice yana dafa ta. "Abba, sanyi, ka rufe ni please," cewar Amani bakinta na rawa. "Amani, ai baki da lafiya ne, baki ji jikinki da zafi ba? Oh my God," cewar doctor yana miƙe.